الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، ما شاء الله. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa wannan fuskoki na mutane Jannatul Firdaus. Allah haɗa mu Jannatul Firdaus. Allah tabbatar mana da alkhairin duniya da lahira. Wannan taron da muka yi kuma, Allah sanya taron cikin albarkarsa, kuma Allah sa mu biyayya ga abin da muka ci. Shakka babu, na zo na ga taro, kuma taro ya yi taro. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ko koma da kowa gida lafiya cikin koshin lafiya. Lada kuma Allah ba kowa lada, Allah saka ma kowa da alkhairi. Jama'a, abin da muke so in tattauna, wani ayoyi guda uku da Allah ya kawo cikin Qur'ani. Ɗaya yana Suratul Tauba, ɗaya kuma yana cikin Suratul Fath, ɗaya kuma yana cikin Suratul Saf. Allah ya ce: huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzonsa da addini na gaskiya. Wannan addinin Musulunci da muke da shi addini ne na gaskiya. Albishirin da zan baku shi ne, the fastest growing religion in this world is Islam. Wannan shi ne saƙon da na kawo. The fastest growing religion in this world is Islam. But yet, the misunderstanding religion in this world also is Islam. Me yasa? Me yasa a musulmai sun cika duniya, amma kuma fitina yana ga musulmai? Kuma wannan addini shine na gaskiya, shakka babu. Kuma wannan addini shine hasken duniya. Wallahi ba wannan addini ba haske a duniya. Allah ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam li yukhrija lana min zulumat jahal wa nur al-islam. Allah ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitta mu cikin wani duhu na jahilci, ya sa mu duhu na musulunci. Shine hasken duniya duka, shine musulunci. Kuma sai Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da kowane addini, above any religion. Ko da mushrikai sun ki, ko da kafirai sun ki, wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu wa ta'ala ya isa ya zama da shaida. Amma akwai abu ɗaya da nake neman farkar da jama'a. Na zo na ga musulmai, amma ba ga musulunci ba. Amma can kuma ba musulmai, amma ga musulunci. Me yasa? In ka zo a nan gida Afirka ko a Najeriya, za ka ga musulmai ana musulunci, amma ba san musulunci ba, saboda an gadi musulunci. Ai gadon musulunci, abin da kai gadonsa kuma ba za ka riƙe shi da kima ba. Amma ka zo Turai, bature ya fahimci musulunci ne shi da musulunci. Shi yasa baya kama saki da musulunci. Can kuma abin da ke haɓaka musulunci mu ba yawan wa'azi ba, mu'amala. Mu'amala yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an san shi da mu'amala da akhlaq mai kyau. To wannan mu'amala kuma mun rasa shi a cikin tsakaninmu, ba mu da mu'amala mai kyau.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allahu akbar. Wannan shine bakan ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba wani mutum a ban kasa da zai zama sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu'amala da komai. Ya bar mana wannan legacy, me yasa ba mu amfani da shi? Kuma albishir biyu da zan ba ku kuma, Izala da kuke ganin ta is out of the box. Bayan ce Izala yanzu ba Afirka ba ne, ba Europe ba ne, ta riga ta sha Europe. America Izala ta sha. Yanzu da nake fata Izala kuma ta shiga shine Australia da New Zealand da Argentina da Brazil, insha Allah Izala za ta shiga wurin. Kuma wannan Izala a madadin ku ne, ku za ku yi fariya a kai. Ku daina ganin in shugaba ya yi tafiya ya je can Turai, ya je ya huta ne. Wallahi ba Turai ba hutu ya je yi ba. Yanzu haka banda Juma'a mai zuwa ɗin nan, Juma'a mai zuwa na sama, yanzu haka yana da invitation babban masallaci na Markazin Islam da London zai ba da sallan Juma'a. Saboda girmansa. Kuma akwai akhlaq da shugaba, ba wai yana nan zai yi wannan magana ba. Ko ina ya je mutane na fahimta wani wannan shugaba ne. Saboda mu'amala.
Ƙara nisan kwana.
Wani lokaci na taɓa tambayar Dr. Malam Kabir Gombe, Allah kara mai lafiya da imani.
Amin.
Na ce mai, Dokta, an kun je Saudiya kuna hutawa, ya ce kiran sallah ba ya bar ka huta. Ya ce ai kiran sallah ba zai bar ka huta ba, an je ibada ne. Shi sa mutum kana rayuwa ka zama ka ajiye legacy cikin rayuwarka. Ma za tarakta lidinak, ma za amalta lidinak. Me kai na addini, wani legacy ka ajiye da za a tuna da kai? Wannan shi ne Turawa na suka yi da shi. Bature ba duniya yake so ya tara ba, yana neman ya bar wani abu gobe a tuna da shi. Ma za qaddamta lidinak, me ka kaddamar da wani addini? Wallahi kowa ya tambaye, kowa ya zama jakada na musulunci, kowa mu nan ya zama jakada na musulunci. Wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yayi umarni da aikin kirki, yayi hani da mugayen aiki ayyuka. Ka zo ka ga ana sallah kuma ana sata.
A'udhu.
To yanzu ina inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar na take?
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولذكر الله أكبر.
Allahu akbar.
أكبر.
Allahu akbar.
والله يعلم ما تصنعون.
Wallahi mahallin shahid nan, wallahu ya'lam ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke shukawa. Duk abin da kuke yi, la yakhfa alayhi khafiya. Ba abin da zai ɓoye ma Allah a cikin rayuwarsa. Shi yasa ka zama mutum nagarta, ka zama mutum nagari a rayuwarka. Na farko, du'at, maluma, ya kamata ya kasance kowane malami yana da ikhlas cikin kiransa. Yawancin maluma, masha Allah, ana wa'azi, ba inda ake wa'azi duniya kamar Najeriya. Amma wasu masu hibara suka ce al-kalam ya kharuju min lisan ila hawa. Magana wani lokaci yana fita ne daga baki zuwa ga iska, amma in magana ya fito min qalb ila qulubin nas, in magana ta fito daga cikin zuciyarka ne da kake yi saboda Allah, to lalle ya shiga cikin zukatan mutane. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi da cikin Suratul Fath, huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Mu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli. Ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa mana shaida duk abin da muke da kuma aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ban kasa. Sai ce Muhammadu Rasulullah. Lalle tabbas Muhammad manzo Allah ne. Muhammad manzo Allah ne, tabbas Allah ya mai shaida. You like it or not, that's the reality. In ka ki ka so aka yi, Allah ya mai wannan shaida. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzo Allah kuma, ashidda'u 'alal kuffar, suna sanani akan kafirai. Menene sanani? Ba su compromise addinin su. Akidar ka na kada compromise, amma mu'amala, an yi mu'amala tare. Allah bai hada yi mu'amala ba da ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alna
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kira da jama'an duniya duka ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ya nuna mana asalin mun da muka fito. Ina asalin ma ta fito? Shine asali min zakar, daga namiji, wal unsa, da kuma mace. Dukkan asalin mu annabi Adam da Hawwa. Saboda me? Wa ja'alnakum shu'uba. Allah ya ajiye ku mutane daban-daban a duniya, wa qaba'il, da kuma kabilu. Saboda me? Lita'arafu, saboda mu san juna, mu yi mu'amala mai kyau. Mahallin shahid nan, Allah ce inna akramakum, mafi ɗaukaka a gare ku, inda Allah, da Allah, atqakum, shine mafi tsoron Allah. Allah bai ce Izala ba, Allah bai ce musulmai ba, Allah ya ce mumini ba, ya ce atqakum, mai tsoron Allah. Shi yasa taqwa Allah wa dinu kullu, tsoron Allah shine addini duka, wa taqwa Allah hiya shari'atu kulluha. Kuma tsoron Allah kuma shine shari'a duka baki ɗaya. Shi yasa sahabbai ruha ashidda'u 'ala al-kuffar, suna sanani akan kafirai, ba sanani na kyama ba, ba sanani na duka ba, a'a, sanani na akida. Ba su compromise akidansu. In kai ahli sunna ne, ka tsaya kan matsayin ka ahli sunna, kada ka compromise ko kaɗan. Amma ta wurin mu'amala, ai mu'amala tare, saboda Allah ya hada mu. Jama'a, abin da ya hada mu nan gurin, wallahi summa tallahi, abu ne mai tasiri, abu ne da Turai an jima ana yi, amma kuma shugaba ya kawo wannan fikira, ya ce lalle kan wannan abin a maimaita shi, kuma ya yi nasara insha Allah, kuma zai yi nasara in Allah ya yarda. Shi yasa wannan shi zai canja maka wa'azin ka gobe. Shi yasa kuma mun duba wa'azin Izala jiya da na yau ba ɗaya suke ba, ko kaɗan ba ɗaya suke ba. Wa'azin Izala jiya da na yau ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ce. Maluma da suka gabata sun yi nasu, Allah ba su jannatul firdaus. Waɗanda suke nan kuma yanzu suke gwagwarmaya kuma, Allah musu jagora. Amma ba ɗaya ba ne. Su da yanzu an ce a zo a zamna a yi mu'amala tare, amma dare kowa san gidan ubansa. Shi ne mai kowa ya kiyaye akidarsa, kowa ya kiyaye akidarsa. Ka kiyaye akidarka, kada ka compromise ko kaɗan, kada ka cuɗanya addininka. Shi sa yana da kyau mu ringa mu'amala da juna, mu'amala mai kyau. Shi sa ƙarshen magana na shine mu sa ikhlasi. Wallahi in ka zama shugaba ko in ka zama kana cikin wani ƙungiya, ƙungiyar da ya zama na Ahlus Sunna wal Jama'a ko ƙungiyar Izala, Ka nemi a baka kuɗi, wallahi Allah shi zai saka maka da alkhairi. Ka shiga cikin ikhlasi, cikin tsoron Allah. Allah ya ce in tansurullaha yansurkum. Ka taimaka ma Allah, Allah ya taimaka maka. Wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib, inna Allaha qawiyyun aziz. Shi yasa kai niyyanka, kai niyya na ikhlasi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah shi zai saka maka da alkhairi. Allah saka mana da alkhairi. Na yi farin ciki da kasancewa cikin wannan mujtama'a masu albarka, kuma Allah muku albarka baki ɗaya. Allah hada mu kullum mu, Allah hada mu kullum mu, Allah sa mu dace duniya da lahira. Kuma wannan kasa mafi soyayyar kasa a rayuwa na, Allah tabbatar da wannan kasa alkhairi. Allah ba ta zaman lafiya. Duk rikicin da ake yi duka, insha Allah komai na da lokaci, lokacin ta ya kai, insha Allah za a samu zaman lafiya. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Insha Allah, mu ce insha Allah. Wa jazakum Allahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
علماء أين هنا؟ هناك مشكلة.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Abdulrazak Ibrahim daga Ingila kenan, Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Sanda yake gabatar da ainihin wato wannan nasiha tashi, daga mun sake samun wasu manya-manyan baki, wasu muna tattare da su dama daga ofishin shugaba suke aiki. Muna tare da Honorable Ali Isa JC, dan majalisa daga jihar Gombe wanda ke wakiltar Sifika na ƙasa. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Can kusa da shi na hango Director Project na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Injiniya Ashiru Baban Dede, wanda yana nan a ofishin shugaba, shi ke ta ɗawainiya da bakin nan da suka zo daga Turai, shi ke ta yin tare da su. Injiniya, muna maka barka da shigowa, wanda kaɗai matsalar shi ɗaya ce kawai da yake daga Haɗeja yake. A kaji ɗan uwana Katsinawa suka ce Allah ya biya.
Na ga na yi kawaici, na zo wajen wayan nan, mai wayan nan bai.
Allah ya saka da alkhairi.
To na
Mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Adam Abdulsalam daga Togo, shugaban Ahmad Sunna.